Ɗanyen mai kenan yana bazuwa sakamakon fashewar bututun man a Najeriya cikin shekara ta 2008. Masunta da ke yankin da lamarin ya auku, waɗanda kuma suka yi ƙarar kamfanin Shell, sun ce fashewar bututun mai biyu sun haddasa malalar fiye da gangar ɗanyen mai 500,000, sun kuma ce malalar man ta shafi filaye da dazuka masu faɗin gaske. Sai dai kuma kamfanin na Shell ya musanta yawan ta'adin da malalar man ta yi.
It happened in 2008.
Lamarin ya auku ne a shekara ta 2008, ba a gyara gurin da ɗanyen man ya lalata ba, kuma har yau ana iya ganin irin ta'adin da ya afku. Don haka masu rayuwa a wurin suna rayuwa ne cikin tururi. Lamarin ya lalata musu hanyar neman abinci.
Masuntan da kuma lauyoyinsu sun samu wani rahoto na shekara ta 2002, shekaru 6 kafin malalar man. Reshen Najeriya na kamfanin na Shell, cikin wani rahoton kamfanin ya ce bututun man yana matuƙar buƙatar gyara. A watan Satumbar shekara ta 2006, shekaru 2 kafin malalar man, a wata wasiƙa zuwa ga gwamnan jihar Rivers, shugaban kamfanin na Shell ya bayyana cewa akwai matuƙar damuwa dangane da bututun da ya fashe. Masu ƙarar suna kuma neman a gyara wurin da malalar man ta yi wa barna. Kamfanin Shell dai ya ce ya yi iyakar ƙoƙarinsa wajen kula da bututun man. Kamfanin Shell ya kuma ba da wata sanarwa. Muna ƙoƙarin shiryawa domin wannan shari'a kuma za mu yi amfani da takardun da suka kamata wajen fuskantar wannan batu. Kamfanin Shell dai ya ce yana iyakar ƙoƙarinsa wajen kula da bututun man, ya kuma ce masu ƙafar ungulu ne suka fasa bututun a ƙoƙarinsu na yin satar mai.